Wai me yasa wasu mutane daga cikinmu, mutanen Arewa, ba sa da hankali, ba sa da tunani, ba su san me suke yi ba? Jama'a, dalilin da yasa nake muku wannan magana, kafin zanga-zangan nan akwai mutane celebrities a TikTok wanda sun fito protest ɗin nan sai dai a mutu, ba gudu babu ja da baya. Amma wai cikin ikon Allah, cikin kwana ɗaya an canja masu tunani. Jama'a, me yake damun matasanmu? Mu muke cutar kanmu fa da kanmu. Me yake damun matasanmu na Arewa? Saboda kuɗi. Zan muku misali da wannan barkono. Shi yasa a wani bidiyo da na yi, idan kuka duba za ku ga na yi pinning ɗin bidiyon, na ce wasu Kanawan butulu ne. Wannan ai butulci ne. Ka duba bidiyon da yake yi kafin, amma wai saboda an kira su, an tara su, an ba su ₦50,000 50. Dan Allah dan Annabi ku saurara, ku kalla ga bidiyon a nan gurin, ku ji maganganun da suke yi. Fi sabilillahi, saboda 50,000, wallahi na rantse da Allah, kai miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10, ni ba za ta iya canja min aƙida ta ba. Ba wanda ya isa wai saboda wani kuɗi akan abin da nake nufi na zo na canja ra'ayina, ba zai yiwu ba. Ga bidiyon zan sa muku ku kalla ku ji. Wannan ai hauka ne. Eh, sannan ku zo wata ran kuna magana ku kuna kishin Arewa. Wawaye, daƙiƙai, jahilai kawai. Wannan hauka ne yayi. To, kamar yadda kuke gani, ga bidiyon a nan gurin, ku saurara ku ji.
Inna lillahi, na ce inna lillahi. End bad governance, na ce end bad governance. Bad government no gree for anybody. Kar ka biyo mu in ka san kana da tsoro. Kafin mutu yau, jiya wani ya mutu wallahi. Bad government ba su da imani. Mu fita mu karɓa 'yancin mu. Talakan Najeriya, jikinmu yana gaya mana. Kai, dem dey kill us, you no dey talk. Malamai da fastoci a masallatai da coci, kada wani ya gaya mana, domin ba maganan Allah bane. Malamai da pastors, kuna ganin ana kashe mu amma babu ruwanku saboda kuna karɓar cin hanci.
Kar ku ga mun fito muna ƙoƙarin mu yabi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ku tunanin muna neman hanyar da za mu hana ku fito ne ku nemi 'yancin ku. Ba haka ba ne ba. Neman 'yanci muna goyon baya, zanga-zanga muna goyon baya, amma ko kare ne aka ce yana da gaskiya ka bashi a bashi. Mun jinjinawa Bola Ahmed Tinubu akan wannan abin da ya yi na ba wa ƙananan hukumomi haƙƙinsu.
Cikin minti, ko cikin in ce cikin mintuna, an zo an canja masa tunani wai saboda wai kuɗi. Ka duba maganan da suke yi, dan Allah dan Annabi. Yanzu haka sai mu ce, sai mu kira kanmu muna kishin Arewa? Wallahi mu muke cutan kanmu da kanmu, mutanen Arewa. Ka ayyana daga kan wa'annan, cikin mintuna wai a canja wa mutum tunani saboda kuɗi. Ya kamata protest ɗin nan a fito sai dai a mutu, ba wai an ga mutum ya jajirce kan zanga-zangan nan wai a zo a ce wai a je a saye shi da kuɗi, a zo a canja mai ra'ayi. Wannan hauka ne. Allah ya kyauta.
Wannan bidiyon ba.